Masu ba shehin kwarkwata kariya sun ja, za mu kwale mai wando yau.
Na'am.
Abin da ya faru shine, wai yanzu wannan maganar da muka yi ta cewa ya ce ba a ce ma Aliyu alaihi salam. Da kan shi muka kunna ya faɗi magana.
Ƙwarai ko.
Ya ce ba a ce ma kowa alaihi salam in dai ba annabi ba ne. Sai suka ce wai su ɓuta harshe ne, ai ba haka ya so ya ce ba. Wai su ɓuta harshe ne, ba haka ba ne. Kuma ba sau ɗaya abun nan ba, bayan ya yi wannan ɗin ya koma ma ya zanna ya yi darasi na musamman akan cewa kwata-kwata ba a ce ma kowa alaihi salamu sai in annabi ne. Bari a ɗauko maka darasin da ya zanna ya bayan wancan faɗin da ya wuce.
Na'am.
Yawwa, tunda ka ce su butan baki ne, wai ba haka ya so ya ce ba. To bari ku ji, bayan ya yi wannan ɗin ma sai da ya zanna ya yi darasin abun, ya kawo littattafai iyaka ɗan ƙoƙon ilimin shi. Saurara ka ji.
Na faɗa a cikin darussan da suka shuɗe, wanda na fara jawabin ne a lokacin karatun Al-Lu'lu' wal Marjan, cewa akwai wata bid'a da wani ƙagaggen lamari wanda 'yan Shi'a suka cuso shi cikin musulunci, har da yawa daga cikin musulmi ahlus sunna suka ɗauka cewa yin hakan daidai ne, kai wani ma alama ce ta ƙaunar annabi da iyalan gidansa, wanda wannan ƙarya ne, babu shi a musulunci. Cewa Sayyidina Ali alaihi salamu a madadin radiyallahu anhu, ko cewa Nana Fatima alaiha salamu a madadin radiyallahu anha, irin yadda ake gaya wa sauran sahabbai maza da mata, ko gaya wa Alhassan da Alhusaini alaihi masalamu a madadin radiyallahu anhu ma, kamar yadda ake gaya wa sauran sahabbai. Wannan babu shi la a Qur'ani wala a sunna. Wa wancan lokacin na jawo mana ayoyin Qur'ani, babu buƙatar in maimaita su yanzu. Amma yanzu ga littattafai na malamai magabata. Duk abin da na faɗa ɗin nan ku kiyaye shi da kyau. Ba a cewa wani wanda ba annabi ba alaihi salamu. Abu na biyu, 'yan Shi'a ne suka ƙirƙiri abin, babu shi a musulunci. A zamanin sahabbai ba wani sahabi da yake cewa Sayyidina Ali alaihi salamu, ba wani wanda yake, shi ma baya gaya wa kansa, ba wani sahabi da yake cewa Nana Fatima alaiha salamu ko Alhassan Alhusaini a ce da su alaihi salamu, ba a faɗa.
Da Allah, wannan yayi kama da subuta harshe? Ba zannawa aka yi darasi kan abun ba?
Ƙwarai ko.
To amma kuma da aka nuna mashi aka ce to ga ya a Bukhari, Bukhari yana gaya ma Aliyu ma alaihi salam. To amma sai hito ya mirsisi, bari ka ji mirsisin jiya sannan in gaya muku wani abun daban.
Mana ai ga Imamu, yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imamu Bukhari alaihi salamu. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai ya ce wani alaihi salam.
To amma da aka zo zancen ƙaryar da aka yi, aka ce annabi ya fitsari a tsaya Bukhari, ka tare wannan hadisin ka ce ai ba za a ƙaryata Bukhari ba, bari ka ji, tsaya ka ji, tsaya.
Ku yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To gaskiya ni ina ga zan ma daina mangara Bukhari da Muslim, sun koma mangarin su da kansu. Tunda sun anshe ni aikin.
Ƙwarai ko.
Tunda yanzu ai kaga da kanshi ya zo ya ce yanzu rishin kunya ne ma ka kawo hujja da Bukhari. Kaga yanzu ɗalibi bai da iko ya tambaya, daga ɗalibi ya yi tambaya ya kawo hujja a Bukhari, kawai ya ƙarshe shi da faɗa. Sai ya ce shi Bukhari yanzu ba abun kafa hujja ba ne. To wannan ke nuna maka aikin su da kansu yanzu sun dawo. Yukhribuna buyutahum.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Sun dawo suna rusa kansu da kansu. Don haka kai kuma ka ce wai ba a ce ma kowa alaihi salamu wai sam sam in ba annabi ba ne, wannan ya nuna rashin sanin Qur'ani. Azara fa ka tuna ba musulmi ba ne.
Ƙwarai ko.
Amma ya suka yi tattauna wasu da Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya gaya mashi gaskiya, sai ya ce ma Annabi Ibrahim la illam tantahi.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Sai Annabi Ibrahim ya ce ma ya
قال سلام عليك.
Ya isa.
Azara ya gaya wa Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya yi mashi wa'azi, sai ya ce la in lam tantahi, in baka hannu ba da wa'azin da kake mani, la arjuman naka, zan jijjihe ka, wa hajurni maliyar, ka kaurace mani tsawon lokaci kan ƙara jin da kai. Qala, sai ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata gare ka. Kaji Azara aka gaya ma wannan, qala salamun alaika, Azara aka gaya ma ita.
Ba musulmi ba ma.
Ba musulmi bane kwata kwata. Kuma kace ba a gaya wa kowa sai in mutum annabi ne. Annabi Ibrahim baƙi ya ma bai san ko suwaye ba, bai san daga inda suke ba. Halate ka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin iz dakalu alaihi faqalu salama.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
قال سلام.
قال سلام قوم منكرون.
Kaji suka ce mai salam, ya ce masa salam, ya ce kuma qaumun munkaruna, ban gane ku ba. Kan iya gane kuma ma ya musu amfani da kalmar salam, kuma ya ce qaumun munkaru, ban san inda kuke, ban gane ku ba.
Ƙwarai ku.
Kuma nan annabin ake gaya ma ayar da muka karanta, wa iza ja'aka allazina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Ya isa. Allah ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan mu'mine suka zo maka kai annabi, fa qul salamun alaikum, ce musu salamun alaikum.
Ƙwarai ku. Haka.
Ai shine ya kamata mu tambaye ka, shi wai baka karanta tahiyya ga sallah, baka ji na ce assalamu alaina ba?
Ƙwarai ku.
Amince tabbata gare mu. Kai ba annabi bane, amma sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi ko baka karanta tahiyya ga sallah? Kai, Allah da jahilci. Allah rama, Allah karanta mana tambayar
Gaskiya ne.